Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna Soyayyar Mira na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawan, tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Farida da Mina kuwa sun kasa magana tsabar tashin hankalin da suke ciki. Sai tsare Mira da ido da suka yi. Kowaccensu da abin da ke damunta a ranta. Ga jikinta zafi rau, amma tunani suke ko ta mutu ne ko suma ta yi. Da isarsu asibitin ba su zarce ko ina ba sai emergency. Da gaggawa aka shigar da Mira, wacce har a lokacin bata motsi. Su Farida kuwa sun kasa zama, sai kai kawo suke a wurin. Kowannensu a ruɗe yake, kowa da abin da ke damun shi a ran shi. Ita dai Mina abu ɗaya ke damunta, shine idan sun je gida me za su ce ya samu Mira, idan kuma ta mutu fa? Gabanta ya buga da ƙarfi. "Na shiga uku, na shiga uku na ni Aminatu," ta faɗa a bayyane, hawaye suna tsiyaya a idonta. Farida kuwa ta shiga wani irin yanayi na tashin hankali da ya saka har ta kasa tunanin komai, sai hawaye da ke bin kumatunta. Rashid ma sai kai kawo yake a harabar asibitin, duk da cewa bai san meye silar ciwon nata ba, kuma a iya saninsa yana driving ɗinsa akan tsari, amma sai yake ganin kamar shine sila. Suna cikin wannan halin ne likita ya fito daga ɗakin da aka shigar da Mira, ya ce, "Ina waɗanda suka kawo ta?" Afnan ce ta yi saurin tashi tsaye tare da kiran su Mina, suka ce, "Mu ne muka kawo ta." Doctor ya ce, "Ba kwa tare da wani babba ne? Ina iyayenku?" Mina ta ce, "Tare da yayanmu muke, bara a kira shi." Suka kira Rashid, doctor ya ce, "Mu je ofis na ma bayani." A ofis ɗin Dr. Rashid ya nemi guri ya zauna a kujerar da aka tanadar don zaman baƙi. Doctor ya zauna a kujerarsa haɗe da cire gilashin da ke sanye a idonsa. Ya ce, "Kai yayanta ne?" Rashid ya ce, "I, me ke damunta ne, doctor?" Maimakon daktan ya amsa mai tambayarsa, sai ya kuma jefo masa wata tambayar, ya ce, "Me ya same ta har ta suma?" Rashid ya koro mai bayanin iya abin da ya sani. Doctor ya ce, "Okay, na duba ta. Bincike na ya nuna min cewa tana dab da kamuwa da ciwon zuciya saboda yawan tunani da damuwa da take ciki. Yanzun ma ina tunanin akwai abin da ta ji ko ta tuno wanda yake tayar mata da hankali, shi ya haddasa mata hakan. Sai kuma buguwa da kanta yayi, duk da gurin bai yi rauni ba, amma ya kumbura. Dole ta kwana a nan domin ta samu kyakkyawar kulawa daga gare mu, don har yanzu bata farfaɗo ba daga suman da ta yi. Kuma da akwai magungunan da za mu ɗora ta a kai. Yanzu ka je gida ka sanar wa iyayen naku abin da ke faruwa." Rashid ya ce, "Na gode likita, bari na je." Nan fa Rashid ya zo ya sanarwa da su Mina halin da ake ciki, tare da tambayar su yanzu meye shawara. Farida cikin karayar zuciya ta ce, "A yanzu ba mu da wani zaɓi da ya wuce mu koma gida mu sanar da iyayenta, tunda abin ya haɗa da kwana a asibiti." Rashid ya ce, "Haka ne, yanzu a cikin ku wace za ta je gidan sai na sauke ta? Kun ga ba zai yiwu a bar mara lafiya shi kaɗai ba." Farida ta ce, "Mina, ki je, ni zan tsaya a nan. Daga nan ma sai ku sauke Afnan a gida. Kin ga dare yayi, kar a mata faɗa." Mina ta ce, "Gaskiya a'a, ba zan je ni kaɗai ba, mu je tare, kin ga ke ce 'yar gida. Sai Afnan ta duba mana ita, idan muka dawo sai ta tafi gida." Farida cikin sanyin jiki ta ce, "Shikenan, amma kafin nan mu je mu ga halin da take ciki." Suka shiga ɗakin su huɗu, har yanzu tana nan a sume. Wasu sabbin hawaye ne suka fita a idonsu. Mina ta dubi Afnan ta ce, "Ƙawata, please ki jira mu a nan, mu je mu dawo." Afnan ta ce, "Ba komai, ku je, Allah ya bata lafiya." "Amin," suka ce tare da barin ɗakin. Bayan sun je gidan sun sanarwa Ammi da Abba abin da ke faruwa, a tare suka dawo asibitin da su Abba. Su ne suka masu Abba jagora har ɗakin da aka kwantar da ita. Amina ganin halin da ‘yar tata ke ciki, hankalinta ya dugunzuma, sai ta fara hawaye tana cewa, "Allah sarki autata, Allah ya baki lafiya, kin ga jarabawar rashin lafiya a wannan shekara, Allah ya yaye maki." Abba kan bai samu cewa komai ba sai zama da yayi yana ƙare mata kallo. Ga ta a kwance ba motsi tamkar gawa, duk sai ya ji hankalinsa yana neman barin jikinsa.
Rashid ya ce, "To Abba, mu za mu wuce gida, Allah ya bata lafiya." "Amin, Allah ya maku albarka, mun gode," Abba ya faɗa. Da ƙyar su Mina suka yarda su bi shi zuwa gida, nan ma sai da Ammi ta sa baki sannan suka mata sallama suka tafi rai a jagule. Sai tsakiyar dare Mira ta farfaɗo, likita ya ƙara duba ta. Da safe ma Mina ta zo tare da maman Aiman. Aiman Rashid ne ya kawo su, dan shi ma yana so ya ƙara ganin jikin ko ta ji sauƙi, domin yarinyar ta shiga ran shi sosai. Farida ma ta zo ita da mamanta sun duba ta, domin a daren jiya ba wanda ya yi baccin kirki tsakanin su ukun, musamman Farida da Mina da suke cike da tashin hankali ganin suna shirin rasa aminiyarsu da suke matuƙar so. Uncle Manish da abokinsa Malesh su ma sun zo dubiya. Manish ɗin ma bai yi bacci ba a daren da ya samu labarin tana asibiti. Ya haƙura ne kawai don ba shi da mafita, dare ya riga da ya yi. A lokacin da labarin ya riske shi, da ba abin da zai hana mishi zuwa asibitin a ranar. Yaya Arif, Anty Aira da Adil ma sun zo da safen. Kwanan biyu a asibiti aka ba su sallama suka koma gida. A haka lokaci ya ci gaba da ja har gashi yanzu saura one week su fara WAEC. Mira jiki yayi kyau sosai, sai karatu da suke ba kama hannun yaro. Amma a ƙasan zuciyarta damuwa ce fal, domin har izuwa yanzu ba abin da ya ragu a zuciyarta na son Lash. A kullum soyayyarsa da ƙaunarsa daɗa ninkuwa suke a zuciyarta. Bishiyar ƙaunarsa ta yi rassa a birnin zuciyarta. Sonsa ya mamaye ko'ina a zuciyarta, har ya kai Manish ya rasa ko da gurin da zai maƙale ne a zuciyar tata. Kawai tana kula shi ne a dole domin bata da zaɓin da ya wuce hakan. Ta haƙurta wa ranta da Malish ɗin kamar yadda ya bata shawara a baya, cewa idan ba za ta iya furtawa ba kawai ta haƙura da shi. Tabbas ta haƙura, ta sadaukar da farin cikinta wa nashi. Tana so ya rayu cikin farin ciki ko da ita za ta rasa rayuwarta ne. Dama a ce ba Mina yake so ba, da ta yi iya ƙoƙarinta ta ga ta mallake shi. Amma yanzu kam ta haƙura, ta rungumi ƙaddararta a yanda ta zo mata. Za ta auri mai son ta da gaskiya wanda bai damu da ƙarancin kulawar da take bashi ba. Ko da kuwa ita bata son shi, ta san za ta samu kyakkyawar kulawa daga gare shi tunda shi yana matuƙar ƙaunarta. Shirye-shirye ya kankama a duka ɓangarori huɗun, a yayin da su Mira suke zana jarabawarsu ta NECO. Gidajen su amaren kuwa sai shiri ake domin kowacce an tsayar da date ɗin aurenta bayan an kawo lefensu. Jira kawai ake su kammala exam ɗin a sa su a lalle. Mina dai an tsayar da date ɗin aurenta a ranar 29 ga Disamba 2018. Na Mira kuwa za a yi bayan sati 2 da yin na Mira, wato 12 ga watan January 2019. Su ma angwayen a nasu ɓangaren sai shirye-shirye suke, musamman ma Manish da yake akwai aikin da har yanzu bai ƙarasa ba a gidansa. Shi yasa ma za a riga yin na Malesh da yake shi ya kammala nashi aikin, fenti kawai ya rage. Da a tare suka so a yi. Biki ya matso sosai. A wata ranar Laraba saura sati ɗaya cif a wanke amarya Mina. Ta sha gyara sosai, ta yi kyau. Dama can ita kyakkyawa ce da yake kuma fara ce sosai, dan ta fi Mira fari, sai haskenta ya ƙara fitowa sosai. A ranar ne kuma ƙawayen Mina na kusa da ita suka taru za su je rabon IB, invitation card, da mintin gayyatar bikin. Ango Malesh ne ya turo musu wani abokinsa mai suna Hayat, ya kwashe su a motarsa suka fita, su biyar ne har ita Mina, sai Hayat cikon na shida. Farhana ce a gaban motar, sai Hayat da ke driving. Mina, Farida, Afnan da Mira su ne a bayan motar. Sai fira suke abinsu, daga gani ka san dukkaninsu suna cikin farin ciki. In ka ɗauke Mira wacce sai can ba a rasa ba take sa musu baki a firar. Kana ganin fuskarta ka san akwai damuwa mai yawa a tattare da ita. Wannan fitan ma ta dole ce ta yi, don idan bata je ba idanun mutane za su dawo kanta da kuma son sanin me ya hana ta zuwa. Sanin irin amincin da ke tsakaninsu shi yasa ta daure ta biyo su don kar su fahimci abin da ke ranta. Hayat ne ya saka masu baki a hirar inda yake cewa, "Mina, mutumina fa yana matuƙar ƙaunar ki amarya. Kin ga yanda yake rawar ƙafa da bikin nan, sai ka ce kan shi aka fara aure. Har cewa fa yayi mu sanar da dukkan abokanmu duk wanda bai zo mashi ɗaurin auren shi da honin shi ba, ba shi ba wannan mutumin.
Ku ji fa. Mina bata ce da shi komai ba sai dariya da ta yi. Farida ce ta cafe zancen da cewa, "A ni fa ban ga laifin Uncle ba, yana da gaskiyarsa. Ko ni idan aure na da Yaya Adil ya tashi zan yi abin da yafi wannan ma. Ai da masoyi ake rawar ƙafa." Dukansu suka sa dariya banda Mira, wacce take jin saukar muryoyinsu a kunnenta tamkar suna kwaɗa mata guduma a tsakiyar kai. Rintsa idanuwanta ta yi gam, jin maganganun nasu take tamkar suna watsa mata ruwan zafi. Ta yi iya ƙoƙarinta ta yakice sonsa a ranta ta kasa, sai ma ƙaruwa da yake a kullum kwanan duniya, tare da tsananin kishin Mina da take. Bata san sanda ta ja tsaki ba idonta a rufe. Jan tsakin da ta yi yayi daidai da lokacin da suke dariya. Dukkaninsu suka juyo suka kalle ta idonta a rufe yake har yanzu. Farida ta ce, "Lafiya malama kike mana tsaki?" Cikin tsananin jin haushin su su duka ta tsuke fuska ta ce, "Ku maida ni gidanmu." "Saboda me fa?" Suka buƙata a mamakince. Mina ta ce, "Yanzu fa gida biyar kawai muka je shine zaki ce a maida ke gida?" Mira ta buɗe idonta a ɗan tsawace ta ce, "Na ce ku maida ni gida ko? Idan kuma ba za ku iya ba ku ajiye ni a nan. Ni 'yar gari ce, ba zan ɓata ba ai." Mamaki ya ƙara cika su, musamman Mina da Farida, da sauyawar halin ƙawar tasu na lokaci ɗaya yake ba su mamaki. Haka nan ba yanda suka iya, dole suka sauke ta a ƙofar gidansu. Ta fita a zuciya, ko sallama bata masu ba ta shige gida. Farida ta ɗora hannu a haɓa cike da mamaki take kallon Mira ta ce, "Sabon salo." Mina dai bata ce komai ba, mamaki da takaicin Mira sun cika ta, sai ta faɗa duniyar tunani. Me yasa Mira ta sauya lokaci ɗaya? Me yasa duk lokacin da aka yi zancen Uncle Malesh da ni take shiga wani hali? Ko dai tana min baƙin ciki ne? Bayan ita ce ta zo min da shawarar aurensa? Mutum mutum sai Allah, ta faɗa a ranta. Tun daga wannan ranar kuwa Mina bata kuma ɗora idonta akan Mira ba. Duk da biki ya matso sosai, a gobe ne ma za a saka ta a lalle. Amma ta yi wa Mira uzurin kasancewa ita ma amarya ce. Saura sati 2 bikinta, wataƙila abubuwa ne suka mata yawa shi yasa bata shigo ba. Sai kuma ta tuno ranar da suka rabu a hasale take. Kawai sai ta ɗauko wayarta ta danna lambar Mira. Har ta tsinke ba a ɗaga wayar ba. Ta kuma kira har sau uku ba a ɗaga ba. Cike da mamaki da haushin Mira, Mina ta bi wayar da kallo, sake da baki. Can kuma ta ajiye wayar tare da jan wani uban tsaki. "Wannan ma ai iskanci ne. Yarinya duk ta sauya lokaci ɗaya," ta faɗa a ranta haɗe da miƙewa ta bar gun. A ɓangaren Mira kuwa ciwo ne ya far mata tun ranar da suka rabu da su Mina, bata kuma fita ko ina ba. Tana gida a kwance, duk ta fige ta lalace, sai uban tunanin da take. Komai rashin imaninka idan ka ga yadda Mira ta koma a cikin kwanaki 7 kacal, dole ka zubar mata da ƙwalla. Ammi da Abba kuwa hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, ganin wannan larurar da ta samu autarsu gab da za a yi bikin aurenta. Ana ta shan magani kamar ba a yi, ciwo sai haɓaka yake. To a 'yan kwanaki biyun nan ma an ga sauƙi har tana fitowa tsakar gidan da kanta. 'Yan uwanta biyu su ma sun damu matuƙa, sai kashe kuɗaɗen su suke gurin neman mata magani. A ɓangaren Manish ma haka take, ya damu sosai da rashin lafiya abar ƙaunarsa. Ko da yaushe yana zarya a gidan su Mira don ganin lafiyarta, yana kuma yin duk wata hidima da yake ganin ya kamata ya yi don samun lafiyarta. Ranar wankin amarya Mina Farida ta je gidan su Mira don ta ƙara duba jikinta, daga nan kuma za ta wuce gidan su amarya. Yanda ta ga Mira ya ɗaga mata hankali sosai, ta mata fatan samun lafiya ta bar gidan jiki a sanyaye, don ta san duk yanda suka kai da buƙatar Mira a gurin bikin, hakan ba zai samu ba. Ciwo ya kau da komai. An yi shagalin bikin amarya Mina cikin nasara da kwanciyar hankali. Komai ya gudana kamar yadda aka tsara. Abu ɗaya ya so kawo cikas shine rashin walwalar amarya sosai sakamakon tunanin halin da ƙawarta take ciki da ya yi mata yawa. Kasancewar Farida ta sanar da ita halin da Mira take ciki tun ranar da aka saka ta a lalle, gashi ba dama ta je duba ta. Rana ba ta ƙarya, yau ta kama ranar Asabar, kuma a yau ɗin ne za a ɗaura auren Mina da Malish. Tun cikin dare jikin Mira ya rikice, da asuba ta daina motsi. Numfashinta ya ɗauke ita kaɗai a ɗakinta ba wanda ya sani. Misalin ƙarfe 7 na safe Ammi ce ta shigo ɗakin don duba yadda Mira ta kwana. Tun daga bakin ƙofa bugun zuciyarta ya ƙaru sakamakon hango Mira da ta yi rufe a cikin blanket, ba alamar motsi a tattare da ita.
Da sauri Ammi ta ƙarasa bakin gadon, ta saka hannu ta yaye blanket ɗin. Abin da ta gani ne ya sanya numfashinta ɗaukewa na wucin gadi kafin ya dawo. Ta saki salati da ƙarfi tare da furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali ta sulale ƙasa a zaune da ɓas. Zaman da ɓas ɗin da ta yi a kan fulo ɗin ɗakin ya yi daidai da shigowar Abba ɗakin. Cikin sauri ya ƙaraso zuwa gare ta, har muryar shi na sarƙewa gun tambayar lafiya, me ke faruwa ne? Hawaye kawai Ammi ke yi, bata iya cewa komai ba, sai nuni da ta yi masa da yatsa zuwa inda Mira ke kwance. Ya ƙarasa da sauri ya kai hannun shi kusa da hancinta, ya ji bata numfashi. A rikice ya tuntuɓo ta ya bar ɗakin tare da cewa, "Hajiya, ɗauko hijabin ki mu je." Bai saurari cewar ta ba, yayi gaba rungume da Mira a ƙirjinsa. Yana ƙarasawa gurin motarsa ya buɗe baya ya sanya ta a ciki. Daidai lokacin Ammi ta fito sanye da hijab. Da ƙyar ta iya cewa, "Ina zaka kai ta kuma? Ta mutu fa." Ta ƙarasa zancen cikin kuka. "Shigo mota kawai," ya ce da ita, bai kuma cewa komai ba ta shiga ya ja motar sai asibiti. A cikin ɗakin majinyata likitoci ne suka duƙufa gurin ceto rayuwar Mira, yayin da Ammi da Abba suke waje suna jiran sakamako. Abba ne ya ɗauko wayar shi ya kira Arif ya sanar mai halin da ake ciki, sannan ya kashe ya nemo Adil shi ma ya sanar mai. Dukkaninsu a rikice suka ƙarasa asibitin. Ƙarfe 9 na safe Farida ta fito daga gida za ta gidan su Mira don ƙara duba lafiyarta, daga nan kuma za ta wuce gun amarya. Tana isowa ƙofar gidan ta yi kicibis da Adil yana ƙoƙarin buɗe gidan. Da mamaki a fuskarta ta ce, "A'a, ina mutanen gidan ne? Naga kamar yanzu ne kake buɗe ƙofar gidan." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Suna asibiti ne. Ni ɗin ma daga can nake, Ammi ce ta aiko ni ɗaukar kayan Mira da ƴan wasu abubuwan da za a buƙata a can." A ɗan razane ta ce, "Jikin Mira ne?" "I," ya ce tare da faɗan an bata gado ma. Ta ce, "Subhanallah, Allah ya bata lafiya. Mira kin ga jarabawa." "Amin," ya ce haɗe da cewa, "Yauwa mai Farida, dan Allah taimaka min mu shiga ki ɗebo wa Mira kayan da za a buƙata. Kin ga ke ce mace, zaki fi ni sanin abubuwan buƙatan mata. Dan ni ban ma san ta inda zan fara ba wallahi." Duk da tana cikin damuwa, hakan bai hana ta yin murmushi ba. Ta shige gidan bayan ya gama buɗewa. Kai tsaye ɗakin Mira ta shiga, yayin da shi kuma ya shige ɗakin amminsa. A can ɗakin Mira kuwa Farida ce ta shiga sauke akwatunan Mira tana buɗawa don neman mata kayan da za ta yi amfani da su a asibitin. Tana cikin dube-dube ne ta kai ƙasan wata babbar akwati ta Mira, inda take ajiye muhimman ababenta na sirri. Ai kuwa sai ta ga wani ɗan madaidaicin diary, ta ɗauko shi, ta duba bangon diaryn, a ranta take mamaki na mene. Har ta mayar da shi ta ajiye, sai kuma ta ji tana kwaɗayin ganin abin da ke ciki. Wata zuciya ta kwaɓe ta da cewa, "Mm Farida, kar ki duba abin mutane, bincike fa ba shi da kyau." Har ta kuma ajiyewa zuciyarta ta azazzale ta akan ta duba, ba komai, ai na aminiyarta ne. Ai kuwa ta kuma ɗauko shi ta buɗa ta fara dubawa daga shafin farko, ta ga an yi headline da manyan baƙi, ga abin da ke rubuce kamar haka: Soyayyar Mira. Farida ta mayar da hankalinta sosai ta ƙurawa diaryn ido cikin zaƙuwa da son jin wannan labari da Mira ta yi wa take da Soyayyar Mira. Ta buɗe page na gaba ta ci gaba da karantawa kamar haka: Sunana Amira Usman Lema, wacce aka fi sani da Mira. Ni 'yar gata ce gaba da baya. Ba abin da na rasa na dangane da soyayyar iyaye da ƴan uwa da ƙawaye. Sai dai kash, abu ɗaya na rasa wanda ya matuƙar illata rayuwata da gangar jikina. Wanda nake da tabbacin da idan na rasa shi zan iya halaka. Wannan shine dalilina na rubuta wannan labarin, domin bayan na mutu ina tsammanin wannan diaryn zai shiga hannun ɗaya daga makusantana. Ina son iyayena da ƴan uwana su san abin da na daɗe ina ɓoye masu, kuma abin da suka jima suna kwaɗayin sani, wato abin da ke haddasa min damuwa da rashin lafiya yayi silar mutuwata. Dalilin kuwa da yasa na yi wa wannan littafin nawa take da Soyayyar Mira, domin a rayuwata ban taɓa gani ko jin labarin wanda ya yi soyayya irin tawa ba. Soyayya wacce take cike da sa rai da jiran tsammani, soyayyar maso wani, sadaukarwa ga masoyi da kuma cutar da kai. Waɗannan abubuwan duk sun taru a cikin wannan labarin nawa. Na san idan ka karanta ko kika karanta zaki ko zaka yi kuka saboda tausayawa, wani gurin kuma ya baka haushi, duk a cikin labarina.
Lokacin da Farida ta kai nan a karatun da take, sai ta sauke nauyin ajiyar zuciya, sa'an nan ta ci gaba da karatun. Sam ta ma manta abin da ya shigo da ita ɗakin. Tana karatu tana sauke ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci, wani lokacin kuma ta share ƙwalla, har ta kai inda ya fi jan hankalinta da bata tausayi a labarin. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.